Na tumun dare hoto.
Na gode. Hoto. Haji Sani, dawo dan Lami. Dawo, ba mu sake zaɓe na tumun dare. Hoto.
Haji Sani, dawo ɗan Lami. Dawo, ba mu sake zaɓe na tumun dare. Hoto.
Sannan ina ba ku tabbaci da izinin Allah, wakilanku wanda muke tare da su a cikin wannan hidimai a kullum suna faɗin abubuwa na alkhairi wanda ya kamata a yi ma wannan mazaɓa ta garin Ɗan Nabasu, wanda shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar Katsina da ita kanta mazaɓai ta Shinkayi A baki ɗaya a kullum suna magana na buƙatun mutanen da suke cikin lunguna, musamman mutanen da ke nan garin Ɗan Nabasu. Wannan dalilin ya sa muka yanke shawara za mu shigo mu gaishe ku, kuma mu gana da ku, kuma mu tabbatar da menene bukatunku, wanda idan Allah Subhanahu Wata'ala ya kaddari mu ne ba wannan damai, cikin ikonsa mu shigo wannan gari mai maku ayyuka na alkhairi da izinin Allah. Ina tabbatar maku wa'annan mutane da jam'iyyar APC ta tsaida mu takarkaru, da izinin Allah ba za mu ci amanar mutane ba. Da izinin Allah da addu'o'inku za mu yi abubuwan da za su gina rayuwar al'umma. A muna so mu tabbatar maku, shi yasa muke shiga duk inda kuke don mu nemi ƙuri'unku. A iyaye mata, ina ƙara neman ƙuri'unku da na 'ya'yaye da kuma na mazajenku, a ƙara roƙon ƙuri'unsu don su kaɗa mu jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa da izinin Allah. Mun gode muku ƙwarai, muna ƙara addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka.
Tsakuwa ce.
Dawo.
Kwalliyar siloto ta bula ce, dukkan mu faɗi muke, ina Sani na baba. Ceto.
Haji Sani, dawo ɗan Lami. Dawo, ba mu sake zaɓe na tumun dare. Hoto.
Katsina Santaral ce ke cewa mutum mutumi ba mutum bane, sun gane.
Dawo.
Sigar kuwar gini gwarzo ya shi.
Dawo.
Guda jiran dubu na shaidar shi.
Dawo.
Kowa yana yaban kyan halin shi, Sani ɗan Lami ni ba zan ki.
Bakwar uwa, shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP. Kuka bata ko? To me yasa ka dawo?
Saboda muna so mu dawo wurin da raba alkhairi.
Me ke hannunka? To me za ka ce wa mutane da PDP? Ya ga shege. Wannan menene a hannunki?
Ta shege.